Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku kaɗan daga cikin wasu amfanunnuka ko in ce fa'idoji na da idan mutum ya yi bacci yake samu. Mun san kowanne abu da aka tsara wa mutum na rayuwa yana da amfanin shi kuma yana da rashin amfanin shi. To bacci da muka sani yana da wasu tasirarruka, wasu amfanunnuka wanda yake da su, wanda a addinance ma idan mutum ko littattafan addini ya karanta zai ga an kawo waɗannan fa'idojin da ake samu idan mutum yana yawan bacci, idan mutum ya yi bacci ga wasu fa'idoji da yake samu, har ma ake ba da magunguna da idan mutum ya kasa bacci zai yi amfani da su wanda suke taimaka masa wajen yin baccin nan yadda ya kamata. To a wannan bidiyon za mu faɗi wasu kaɗan daga cikin fa'idojin da ake samu idan mutum ya yi bacci ko da guda 10 ne. Daga cikin fa'idojin nan suna da yawa, amma mun ɗauki guda 10 ne muka kawo muku su domin ku gan su, domin ku sani kuma kuna aikata su domin gyara lafiyan jikinku. Daga ciki akwai idan mutum yana yawan bacci to yana taimakawa, akwai abin da ake cewa immune system a jiki, wanda wannan kamar wani tsari ne na jikin mutum wanda yake taimaka masa, yake ba shi ƙarfin gwiwa wajen gudanar da ayyukan shi haka. Ko da abinci ka ci, to wannan immune system ɗin naka yana taimakawa jikinka wajen ya niƙa abincin nan, kamar dai wasu sojoji ne a jiki da suke taimakawa jiki wajen gudanar da ayyukan shi na yau da kullum kamar yadda Allah ya tsara. Idan mutum yana samun yawan bacci, immune system ɗin shi, wannan garkuwan jikin nashi da yake taimaka masa, yana ƙara ƙarfi, yana ƙara samun lafiya idan mutum ya samu bacci, kamar ya samu hutu kenan ko. Sannan kuma idan mutum ya, na farko kenan, sannan kuma na biyu, idan mutum yana samun wadataccen bacci yana taimaka masa wajen gyara masa tunani. Idan misali mutum yanzu ya zo damuwa ta masa yawa, to idan ya yi bacci zai ga tunanin shi ya ragu, damuwan nan ta ɗan ragu masa haka. Wanda mutane da yawa sun san wannan ma. Sannan kuma idan mutum yana yawan bacci yana taimaka masa wajen gajiya. Misali mutum idan ma'aikaci ne ya je ya yi aiki ya gaji, so idan ya dawo gida to wannan idan ya dawo gida to ya kwanta ya bacci, to zai ji wannan gajiyar ta ragu. Kun ga kamar yadda a turanci za mu iya cewa sleep boost your immune system na farko kenan, sleep improve your memory, yana taimakawa tunani da ƙwaƙwalwar mutum da kuma nazarurrukan shi. Sannan helps to keep your fatigue away. Sannan gajiya da kuma rashin samun ƙarfin jiki, idan mutum ya ɗan yi bacci yana taimaka masa. Sannan immune system boost your sex drive. Idan mutum ya samu ya yi bacci to zai ga ko a rayuwar mu'amala ta auratayya na tsakanin mace da namiji, na saduwar aure kenan, zai ga ya samu ƙarfi, ya samu ci gaba ba kamar yadda ya saba yi ba a baya. Shi yasa ma mostly masana da kuma masu aure da kuma malamai za ku ji suna cewa ai lokacin da idan mutum ya tashi daga bacci ya kusanci matar shi, to a wannan lokacin ta fi samuwa, ta fi gamsuwa yadda ya kamata. Misali kamar da daddare mutum ya dawo ya gaji, to idan ya tashi da safe, idan misali zai kwanta da matar shi, to a lokacin zai ga ya fi samun biya mata buƙata yadda ya kamata. To immune system shi ma yawan samun bacci, wadataccen bacci, ba wai mai yawa ba, akwai bacci mara fa'ida, akwai kuma mai fa'ida. Mutum ya zauna ya ta bacci, ya shafa lokaci mai tsayi yana bacci, wannan ba ma a so. Amma me ana so kuma mutum ya dai yana samun bacci, ya zamana ba wai a rayuwar shi shi babu bacci ba. Yawwa. Sannan kuma idan mutum yana samun bacci, na biyar kenan, yana taimaka masa wajen ƙwayoyin halitta, ƙwayoyin haihuwa, ƙwayoyin haka irin wannan na fertility, na haihuwar shi, na kuma ƙwayoyin da suke taimakawa wajen ya haihu, ko a mace ce ƙwayoyin da ke taimakawa wajen ta haihu, idan mace tana samun bacci yana taimaka musu waɗannan su ma. Sannan kuma idan mutum yana yawan samun bacci yana taimaka masa ya zamana ya yi rayuwa mai lafiya kuma mai tsafta, mai tsayi kuma. Ya zamana ba tare da ya samu wani matsaloli ba. Sannan kuma shi idan mutum yana yin bacci yana taimaka masa wajen kare shi daga cutar ciwon siga, diabetes.
Idan mutum yana samun wadataccen bacci, yana taimaka masa wajen kare shi daga cutar ciwon suga, shine sleep prevents diabetes, sleep helps you live longer, wa'inda muka faɗa a baya kenan. Sannan kuma na tara zuwa na 10 shine idan mutum yana samun bacci, sannan yana taimaka masa wajen ya samu nutsuwa a kan kanshi, sannan kuma yana taimakawa nazarrukan shi da tunanin shi. Misali, idan mutum yana so ya tunanin abu ko ya nazarin abu, to idan ya ɗan samu ya ɗan yi bacci, idan ya farka daga baccin nan zai ji nutsuwa ta zo masa, zai ji kuma hankalin shi ya kwanta. A wannan lokacin zai iya yin duk abin da yake so ya yi na nazarce-nazarce, na karatu ne da dai sauransu. Sannan kuma shi ma idan mutum yana samun wadataccen bacci, yana taimaka masa wajen ya zamana ya ba zuciyar shi zai zamana ta samu nutsuwa kuma ta gudanar da aikin ta yadda ya kamata. Wannan kaɗan daga cikin tasirurrukan da idan mutum yana samun yin bacci yake samu kenan. Muka ce bara mu kawo muku domin ku saurara kuma ku tasirantu da fa'idojin da idan mutum yana samun bacci yake samu cikin sauƙi ba tare da ya sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo da muka yi ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.